Sansanin matasa, shirin da ke gayyato matasa.
To, Malam Abbas, da yawan lokuta samari suna yi wa 'yan mata alƙawari yayin neman aure.
Na'am.
Za su wannan ba su ci gaba da karatu ko kuma su sama musu aiki, ko kuma mace ma sun aure ta tana karatu ko kuma tana aikin ma, ƙarshe sai su ce ba haka ba, lala lala in an yi auren ba za ta ci gaba ba.
Na'am. Na'am. Ba za ta ci gaba ba. Eh.
Hakan kana ganin ba yaudara ba ne ko cin amana tun kafin a shiga ya yi mata wannan kamar alƙawari?
Gaskiya ne. Tana ganin sun tsara ba wata matsala.
Yawwa, ba damuwa ba matsala, kuma sannan daga baya an shiga ya ce lala lala bai san wannan ba.
Ba zai zama yaudara ko saɓa alƙawari ba ni a ganina. Kamar ya danganta. So wani za su yi shirya, bayan na yi aure, bayan mun yi aure za ki ci gaba da karatu tiryan tiryan ba wata matsala.
To me yasa kake ganin haka?
So bayan aure kin san yanayi yana canzawa, yanayi na rayuwa. Ƙila zai ga cewa samunsa yana nan yadda yake da, amma yanzu ƙila ya ragu wannan ɗawainiyar karatu kuma karatu karatu kin san harka ce ta ɗawainiya.
To da can tun kafin ya alƙawarin, a'a, to tun kan ya alƙawarin bai auna ya gani ba zai iya ɗaukan ɗawainiyarta da na karatun nata ko kuma ya
Ƙila ya auna ya ga zai iya ɗauka, amma kuma yau da gobe ai me ake cewa ta ƙi wasa.
A'a, to
Ƙila yanayin samun nasa ne ya yi baya, don haka dole wannan nauyin dole ya nema wa kansa mafita.
a alƙawari da ya ɗauka tun a farko, ai da sai ya sa masa sharaɗin cewa inda hali zan ɗauka, in ba hali ba zan iya ba.
Ai ko da wane lokaci kowa yana kyautata kansa zato. Kowane lokaci ba zan kyautata zaton cewa nan gaba nan da ƙila gobe jibi kaza samu na zai yi ƙasa ba. Kullum fata nake na yi gaba. To kuma cikin ƙaddarawa Allah da gaban ta zo sai ya ga cewa yanayin samunsa gaskiya yanzu harkar ɗawainiyar karatun nan ba za ta yiwu ba. Don haka kawai a yi haƙuri. So yana da dalili, yana da hujjarsa. Ba za a ce ya yi abin nan ba.
Iya ɗaukan ɗawainiyar nata ne in ba zai iya ba shi ne zai hana karatun gaba ɗaya?
In shi ne zai sa, shi ne wata sai ta ga cewa ai bai kyauta ba, ai ta ganin laifinsa.
A'a, to ai a lokacin da sai ya bata zaɓi bayan an shiga, za ki iya ɗaukan ɗawainiyar kanki?
Na me? Mhm. In za ta iya ɗauka lafiya, amma akwai ai ba kuma iya wannan ne kaɗai dalilin ba.
In za ta iya ai amma yawwa yawwa an zo sosai.
Ba iya wannan ne kaɗai dalilin ba. Wani dalilin kuma ƙila zai ga akwai matsalolin da shi a karan kansa ba zai iya ɗaukar su ba yanzu.
Matsalar me?
Ya danganta, ƙila ya gani a gurin aiki ƙila da yake gani ko a gurin a makaranta yadda wasu masu auren yanayin rashin kamun kansu ko wani abu, sai ya ga cewa bai yi masa ba.
Rashin kamun kai. A'a Malam Abbas, in dai zai hana akan wannan, ai ya san wacce ya ɗauko.
Mhm. Mhm. Ya san wacce ya ɗauko, amma akwai ɗan adam kowane lokaci yana canzawa.
Kuma ya yi ba batun canja, sai dai dama can ya san badakalar da yayi a makaranta ko kuma ya san badakalar da yake a gurin aikin, ka gane?
A'a. Mm-mm. Wasu ya san badakalar da wasu suke yi.
A'a, yake yi dai da yake zargin kar ya fita matarsa ta yi ko kuma a yi da ita.
Mm-mm. Ba lallai shi yake yi ba. Ya san badakalar da wasu suke yi, shi ya saka yake guje mata tunda yanzu ta dawo ƙarƙashinsa. Amana ce aka bashi, don haka dole sai ya kula da amanar da tarbiyyarta.
Ai tun da ya ɗauki alƙawari sai
Kin ga zai ƙoƙari ya kare wannan amanar da take hannunsa, ya katange ta.
a'a kuma ai da amana na biyun kuma da alƙawari.
Mhm. Aha. Ito ai tsaya ki ji.
Da kuma fa zuban mutunci ma in ba a cika wannan alƙawarin ba.
Mm. Ai gurin kare mutunci za a iya sarayar da alƙawari.
A'a.
Saboda yanzu batu ake yi na ya kare mata mutuncin aure. Don haka wannan alƙawarin dole ne a sassauta shi. Saboda yanzu shine sawun giwa ya take na raƙumi.
Malam Abbas, tun fa farko wacce ka ɗauko, in ka sani wacce za ta kula da mutunci da tarbiyyar ‘ya'yanka ne da ta kare mutuncin aurenta, ka fa sani.
Mhm. Mhm. Haka ne. Ai kin ga yanzu misali gurin aiki ne ko makaranta. Ƙila za ta haɗu da wasu ɗabi'u da wasu abun nan, ƙawayenta za su hure mata kunne.
To dama can wacce ka ɗauko mai ƙaramin kai ce kenan ko?
No, ba mai ƙaramin yanzu mace za ta je ƙila ma ƙawayenta su hure mata kunne.
Shi yasa kake gudun kar ta ci gaba ta zo ta juya ma baya ko?
Ai yanzu saboda wata tana ganin yanzu tana aiki ko tana sana'a ko kuma yanzu tana wani karatu da ƙila tana ganin tana da mafita.
To ba ka ganin aikin ko sana'a ba zai zama taimakon juna da shi da ita ba a gida?
Ba za ta damu. Taimakon juna ne, zai zama taimakon juna mana.
To amma meye dalilin shi to na hanawa?
Ai dalilai ne da yawa. Wa'annan suna daga cikin dalilan. Wani kuma dalilin da yasa yake hanawa, ƙila ina tsammanin in sun yi aure akwai kulawar da ya kamata a matsayinsa na mijinta da za ta bashi. So amma yanzu tunda an yi aure, ƙila harkar karatun makaranta, harkar tunanin lissafin aikinta ya ɗauke masa wannan kulawar ba zai samu ba.
Ai dama in dai ai dama tun a farko kafin ka ɗauki alƙawarin, tun kan ka farko ka ɗauki alƙawarin ya kamata ka yi wannan tunanin.
Me zai haifar?
Ya yi tunanin da bai kai, bai yi tunanin zai kai haka ba.
A'a, Malam Abbas, tun a farko shauƙin soyayya ne yake ruɗar shi. A lokacin ya kasa tantance fari da baƙi.
Ita ma kuma shauƙin soyayya ya ruɗe ta, take ganin duk abin da suka ƙulla kawai shikenan.
Ya sanya A'a.
Shi ne dama ai zaki ga sai namiji ya ce mata saboda shauƙin soyayya, in na aure ki ba kisha, duk irin wannan ne, sai ta hau kai ta zauna, shikenan ba wata matsala. So kin ga yana da dalili, yana da hujja, ba wai yadda ake tsammani ba ne ba.
To yanzu ta yaya za ka kare kanka daga, ko kuma ta yaya za a kare rashin faruwar rashin cika alƙawarin nan, ta ringa ganin like baka kyauta mata ba, ko kuma like kamar ba ku yi wa juna adalci ba. Har ta kai ta kawo ma familin su suna tunanin ai wannan mijin mugu ne, ta auri mugun miji, musamman in ya kasance 'yan gidansu suna karatu suna aiki, ka ɗauko 'yan gidan 'yan boko.
Gaskiya ne.
Ko kuma like kawai kai kana kai ba kai boko ba, ka ɗauko 'yar gidan 'yan boko kuma ka zo ka zauna da ita.
Gaskiya ne.
Ta yaya za ka kare kanka daga wannan kiraye-kirayen da za su yi maka? Cewa ta auri miji mugu.
Kana da dalili, ai ba za ka ƙila kai ba za ka aure ta. Dama duk wanda ya auri, misali, ya san karatu take yi ko kuma ya san aiki take yi, ba zai aure ta haka kawai ya ɗauko ta kuma ya kai ta gidansa ya damfarar da ita ba. So abin da ba sa gane wani lokacin suna ganin cewa kawai ya damfarar da ita ne, ya zaunar da ita, ya hana.
To me yasa tun a farko To me yasa tun a farko baka sanar da cewa a sharaɗin za ka ɗauke ta ka ɗauko 'yar gidan 'yan boko?
Shi kuma yana da dalilansa. Na'am.
Tun a farkon neman aure kai fa gidanka babu karatu ko kuma babu aiki.
Ba wa lallai ba. Ƙila akwai wacce in ya ɗauko ta.
Ina tunanin a'a, ina tunanin in kuka yi hakan ai za ku fi kima a familin yarinyar.
Ba sai ya ce mata a gida, ƙila akwai wacce in ya ɗauko ta zai barta ta yi aiki lafiya ƙalau ko ta yi karatu. Amma yanayin ita wannan ɗin da ya ɗauko ne, akwai abubuwan da dole ba zai sa ya barta ta yi karatun nan ba.
Kai, to sai dai dama tun farko akwai wani abun a ƙarƙashin ƙasa.
Ƙwarai kuwa. Ba komai, yanzu ne da aka zo rayuwar keke da keke sai ya fahimci wasu abubuwa.
A'a, in akwai abin ne tun a ƙarƙashin ƙasa sai ku buɗa wa kanku shi tun a fili kafin a shiga sarari.
Ai ba a sani ba lokacin ba a shiga ba.
A'a, ba fa zai yiwu ba.
Sai an shiga.
Wannan ba zai yarda da kai ba, ba hujja ba ce.
Yanzu misali a matsayinsa na mai santa, ai ba zai san waye ita ba.
Zai sani.
Ita ma ba za ta gama sanin waye shi ba.
Me wai to hikimar zance? Me hikimar zance?
A zancen da ake duk na ƙarya yanzu? Ai duk zancen da aka yi ko shekara aka yi, albishirinki misali, ƙila yanzu ai yana zuwa zance, in shekara zai yi yana zuwa zance.
To me zai hana mu shimfiɗa gaskiya a kan shi? Goro.
Duk sanda zai yi zance dai, in ce ai sai an sanar a gidansu sannan za ta fito ba, sai ya ce mata na zo ko kaza za ta fito ba. So yanzu idan ƙazama ce, duk irin ƙazantarta ba zai iya ganewa ba, saboda me? Sai da ya je sannan ƙila za ta yi ɗan goga ta yi abin nan ta fito.
A'a fa, Malam Abbas, gayu baya ɓuya.
Albishirinki wani abu wallahi ba zai fito ba. Don haka amma idan aka yi rayuwar aure, wannan rayuwa ce ta keke da keke ba ƙarya.
Gayu baya ɓuya.
So in aka yi aure akwai abubuwan da za su yi ta fitowa.
To ta yaya za a kau da duka wannan wai like ka ai maka kallon mara cika alƙawari, ka hana ta aiki, ko mugun miji, ko mara cika alƙawari?
So ana so a yi maganin wannan abun nan ɗin? So ita sai ta
Ta yaya ku kare kanku, 'yan matan su kare kansu daga wannan, kuma maza ku kare kanku.
in ana so a samu zaman lafiya, in ana so a samu zaman lafiya, so dama gaskiya in aka yi alƙawari, dole alƙawari ai da buƙatar sai an cika shi, tunda har ka ɗaukar wa kanka alƙawari.
Eh. Sosai. Sosai.
So amma kuma ba zai yiwu a ce dole sai an cika alƙawarin nan ba kuma bayan an samu wasu matsaloli wanda za su saka alƙawarin nan sai ya tashi.
Kuma a'a, Malam Abbas, dole dama in ka fa bar matarka tana aiki sai ka ringa kau da wasu abubuwan, kana kau da kai.
Yawwa, akwai abubuwan da za ka kawar da kai.
Ɗan hidindimun gida in kaga sun ɗan mata yawa, a ɗan taimaka a nemi mai ɗan aiki.
Za a taimaka, amma wata ai yanzu gaba ɗaya da ta fara harkar karatun nan ko aikin nan, so duk wani hidindimu ita fa ta koma kawai yanzu komai nata yanzu aiki ta, in ta dawo gida ita fa ta gaji, ba za ta taɓa moruwa ba. So rayuwa ba za yiwu a haka ba. Ba zai taɓa
To yanzu wane mataki kake ganin za a ɗauka domin a kare wa kallon kai baka da alƙawari?
faruwar irin waɗannan matsalolin.
Eh.
So in ya yi alƙawari shi a kan kansa kuma ba wata matsala, duk da cewa in ba wata matsala dama maza suna bari.
Sosai.
In dai ba matsala, in kika ga sun hana dama da matsala. So shi in ya yi alƙawari ya cika, ita kuma duk wani abu da zai sa a samu irin waɗannan matsalolin sai ta kawar da kai. In kuma yanayi ne ƙila na tattalin arziki da na faɗa, sai ta yi haƙuri, ai ta san yadda rayuwa take.
Ko kuma tana za ta iya ɗaukar ɗawainiyar kanta, ai fine, sai ta ɗauka.
Shikenan sai ta yi in za ta kiyaye dokoki da ƙa'idoji.
A'a, dama ai can a kiyayen take, kaga ba matsala ba ne ba dan ka mata ta ci gaba da karatu.
Gaskiya.
Kaga wannan kenan ƙalubalen gabata mu mu gyara.
Mu dama maza laifinmu kaɗan ne.
Na alƙawari.
Eh, ai shi ma alƙawarin muna cika, dalili ne yasa sai mu ƙi cikawa.
A'a, ba duka ba suke cikawa.
Haka ne.
Sai dai kawai alƙawari shi ma a kiyaye ɗaukansa.
Haka ne?
Abu tun da ba dole kawai.
Ba dole a haƙura. Ki gane kuma mata mu gane cewa aiki baya hana kula da gida da iyali da miji. Sannan makaranta ma ba ta hana kula da gida da miji da iyali.
Kuma aiki ba ko makaranta ba wai hanya ce da za a ce ta samu dama ta yi duk abin da ta ga dama ba.
Ta freedom of life ɗinki ba da za ki canja rayuwarki ko kuma ki ce za ki binne.
Ita yanzu rayuwar aure daban, rayuwarta da take matashiya daban, dole sai ta kiyaye wasu abubuwa.
Ki gane ko a ina kike, ke mata aure ce.
Adama Masoya.
Shine kawai.
Sansanin matasa, sansani, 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 sansanin matasa, sansani, sansani, sansani,